Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. Salam, a gaskiya na ji daɗin wannan shirin. Wane ranaku kuke yi wannan shirin? To, ina ga ranar ko ranar Juma'a ce ko ma ran yaushe ne ta gani dai ko ya gani?
Ran Juma'a ta ce ina jin.
Ba.
Kullum ake yi ranar 11 ga 11:30, banda Asabar da Lahadi.
Eh. Yawwa, to ana yi tun daga Litinin ko zuwa Juma'a. To ranar Juma'a dai dama ita tambayoyi akan ɗan amsa a wannan lokacin. Wannan shi ca yayi, "Salam, sunana Aliyu Jibril Hotoro, in ba da shawara ku riƙa ɗaukar shirin ku." Wannan kullum dai ana yi ko ka samu wani ya ringa ɗaukar maka ko akan Mu dinga ɗaukar shirin akan memory, in sun zo nema sai mu ba su.
Mu ringa ɗaukar me? Eh, ku zo za ku samu a gun Anty Lami.
A gurinka?
Ku zo bishin ɗin ku samu Anty Lami.
Salam malam, mijina yana da shi amma bai taɓa nuna min yana da shi ba. Kullum sai dai ya ce babu, ni kuma na ce Allah, ni kuma sai in ce Allah ya kawo, kuma na san akwai, domin idan ya cire kayansa to zan ɗauke in zaɓi wajen wanki, sai in zan kai wajen wanki sai na ji kuɗi fal a aljihu, sai na ce Allah yana tare da ni. Na bar komai a raina, haka muke ciki da maigidana, ka dai gane ko a hankali a haka dai na ƙirƙiro.
Hajiya, zancen mutum yana da abu bai faɗa ba ko yana da shi bai tunanin mace da namiji daban, Anty Lami. Yanzu kuɗin da za a zuba a aljihu, Anty Lami, faɗe su duka duka in mun kalla don Allah, tsakaninmu da Allah, duk kuɗin da za su shiga aljihu har a ce sai an ɗau kayan za a gansu, ba a gansu a jikinka a ce ga kuɗi ruƙu-ruƙu ba, ko magana ake ta 10,000, 20,000, in ma 'yan dubu dubu ne.
A ce,
A cikin rayuwar nan da muke, 10,000 ko 20,000 kuɗi ce? Ko 100,000 kuɗi ce, Anty Lami?
To, sun ma kai haka ɗin ne?
Misali.
Ba mu dai ko da ke dai ta ce yana da shi.
To, mafi yawan lokaci mata abin da kuka gane, tunaninki da na namijinki daban. Zai iya yiwuwa yanzu ni ina da 100,000. Ina da 100,000, amma na san nan da kwana 100 ba na sa ran naira ɗaya. Kuma gani da iyali.
Iyali.
To ya zan ɗau 100,000 in ce miki ina da ita bayan na san in na ce ki ina da ita kashewa za ki ce mini. Wani abokinmu ya zo, Anty Lami, mai irin wannan da kaffa kaffa ne.
Sai ta faɗi matsala.
Kullum matarsa za ta ce ya ga kuɗi ga buƙata ka ƙi. Ran nan sai tafiya Makka ta kama shi. Ya je ya siyo kayan abinci duka, ya ebi kuɗin cefane da kuɗin karin kumallo da kuɗin makarantar yara ya bata.
Ya bata.
Kwanansa 18 ta yi masa waya wai yaushe za su dawo.
A'a. To, yaushe?
Ya ce daga tafiya, ta ce ai kuɗi sun ƙare.
Affa.
Ya ce to salon da kike cewa na bi kika bi, yanzu ga ki.
Gashi nan.
Salon da kike so na bi kika bi. Wallahi da kanta da ya dawo ta ce ashe salon, ya ce to gashi nan steady and stable.
Shi ƙwarai.
Alal aƙalli dai muna nan yau shekara 5, 10, da daɗi ba daɗi dai abin da za a sa a bakin ba a rasa.
Ana rakawa.
Mata mu dinga ganewa ba wai ƙiyayya ba ce ko mugun hali. Wanda duk ya ɓoye kuɗi, Anty Lami, ya ce wa matarsa babu, Allah ya kiyaye gobe yana fita in ya haɗari gadon nan na waye?
Taɓɗija.
Ni ai na fi zaton mugu shine wanda zai ɗebo kuɗi yana raye ku ta kashewa ya mutu bai da komai ya bakku da bashi.
Ba da komai lalle kam. Gara a tara?
Amma duk wanda ni a ganina zai killace wani abu don rayuwarki ko ta 'ya'yanki ko don rayuwarsa ta gaba, ni a gurina mai hankali ne. So da haka mata mu dinga lura, namiji yana da ɗabi'ar ba komai ya gani yana da kuɗi sai ya yi ba, kuma shi ne ɗabi'a ta hankali. Idan duk abin da ka gani sai ka siya, duk abin da ka gani kana buƙata sai ka yi, to wallahi ka daina sa kanka a cikin masu financial discipline, masu economic stability. Wallahi kawai ɗan bankaura ne kai.
Amma wallahi cikar mutum shine kana da 10,000, kana buƙatar kaza 2,000 ce, amma kana sa ran za a koma makaranta, ka ƙi cin kaza don makarantar 'ya'yanka. Ko ka ƙi kai su makarantar kuɗi saboda kana tsoron ba za ka jure ba, kada wata ran ka dawo da su baya su ƙasƙanta. Shi ne rayuwa, lissafi. Amma duk wanda kika gan shi wai bai da lissafi, kuma ki gwada ki gani, wallahi ya ajiye kuɗin nan ki ƙi kawo buƙata. Ya gane ke ma kina iya haƙura a bar kuɗi don buƙatar gaba.
Gaba.
Ya daina ɓoye miki samunsa. Amma kullum kina nan wannan binciken da yake kuma cutar kanki zaki.
Shi ne ni wai a ce Allah ya bar aljihun mai gida.
Sha sha sha. Wallahi cutar kanki kike.
Assalamu alaikum, ina da saurayi kafin muna soyayya da shi. Ya faɗa min dalilan da ya sa suka rabu da budurwarsa saboda wai ba ta kulawa da shi. Bayan mun fara soyayya yanzu kuma idan na kira shi baya ɗagawa, kuma idan na yi mai text baya min reply. Idan na tambaye shi sai ya ce yanzu baya cikin nutsuwa. Dan Allah a bani shawara. To ko ita ma ba ta kulawa da shi.
Ba rashin kulawa ba ne.
Me wai kulawar saurayi da budurwa ne?
Za mu zo kansu wataran a tsohon shirinmu.
To. Lalle kam.
Amma dai muhimmin abin shine guda ɗaya gaskiya, kowa yana mutunta abin da yake scarce ne. Anty Lami, duk abin da yalwarsa ta kai yalwa ba a ganin kimarsa. Mun sha buga misali muka ce numfashi ba ni'imar da ta fi shi. Amma kasance mun same shi ga banza kullum muna yi ba kasafai muke gode wa Allah saboda ya ba mu numfashi ba. Duk da yana cikin azkar na gode wa Allah da ya rayar da mu bayan mun mutu lallai. To ke ma yanzu yawan kula shi da ke da yawan komai, to abin ya ɗan rage kima ne. Kuma da gaske ne gaskiya namiji ba kasafai yake son ya wanda yake so magana a kowane irin hali ba. Da wataran da yawa mace za ta yi wa miji waya, wallahi ba zai ɗauka ba Anty Lami, saboda a yanayin da yake ba zai iya irin yanayin maganar da take so ba. Tunda ya san ta. Akwai yarinyar da take ta taɓa buga wani abokin waya, ba ma budurwa ba ce, irin ƴar uwa ce haka dai an shaƙu, amma in ya buga da ta ɗauka zai ce ya aka ya gida, ito dan me zai ce mata ya gida, ba zai gaya mata suna kaza ba, ya ce kika san a inda nake, kika san me nake yi.
Ya aka.
Wayar ma mai yiwuwa ɗauka ya a ɓoye. Ke lokaci kika samu kika yi wayar, kina nutsuwarki, kika yi text message, kika yi wane ne. To mu daina saka kanmu expectation da yawa, da damuwa da sa rai, sai abu ya kasance yadda muke zaton sa. Sannan ki yawaita addu'a kuma da neman taimakon Allah, in kin istihara ma ki ƙara.
Assalam, dan Allah malam, matata ni na rasa gane kanta. Komai na mata ba ta godewa, kuma kusan kullum sai ta ce na sake ta. Na biyu kuma ta rena ni, ga zagi kuma har da mari. A taƙaice ta koma kamar ita ce mijin. In na dawo gida, in na cire kayan da na sa, sai ta duba aljihun kayana ko da kuɗi ta ɗauka ta siyi abin da babu. Kuɗin cefane ta ce sun yi kaɗan. Da dai sauran waɗannan kaɗan daga cikin matsalar da nake ciki kenan.
Wannan ba haƙuri ba ne, lusaranci ne. Kuma wannan abin da ka faɗa ba shi ne matsalar ba. Ka je ka zauna a tsanake, akwai wani abin da ya sa aka zo nan gurin. Ruwa baya tsami banza.
Tsami banza.
Mace ba a halicce ta ta zama mai irin wannan ɗabi'ar ba. Idan ka ganta da irin wannan ɗabi'ar, in an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu. Idan ɓera da sata, daddawa ma da wari.
Daddawa da wari.
To lallai ka tuntuɓa dai wannan abun end result ne, sakamakon ne, amma ba shi ne ainihin matsalar ku ba. Akwai matsaloli da muke tattaunawa in mun tashi komawa da yardar Allah cikin main shirinmu, wanda muke cewa abubuwan da suke matsalolin da abubuwan da suke matsalolin da ba a ganin su a matsaloli kuma suke raunana aure sosai.
Aure.
To idan ka bibice su, in Allah ya yarda za ka rairayi naka. In ka samu lokaci ka kira mai wannan shirin Anty Lami, ka samu na baya da aka yi, za ka ji su insha Allahu a ciki mun faɗe su ne zai maka jagoranci. Amma mu sani cewa mata ababen kiwonmu ne. Idan ka zama lusari har ta je ta yi abin da za ta shiga wuta, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Ba a nufin dan an ce ka kyautata musu ka zama soko. Ko ba ma matarka ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yayi wansur ahaka zaliman aw mazluman. Ku taimaki ɗan uwanka zai zalunci ne ko kuma an zalunce shi. Suka ce ya za mu taimake shi idan zai zalunci? Idan dai an zalunce shi mun sani mu taimake shi mu ƙwato. Ce to in zai zalunci, sai ya ce ku kame hannunsa, ku hana shi da dabara wal mau'izatul hasana.
To idan ka bar matarka ta mutu a wannan yanayin, kaga ta mutu tana mai saɓa wa mijinta, ta mutu a cikin fushinka da rashin yardarka, lallai ba za ta samu Allah a daɗin rai ba, za ta samu matsala. Kuma 'ya'yanka za su iya kwaikwaitar wa'innan ɗabi'un, su fito su kai ma su dinga yi maka, su fara tun daga kanka. Ko ɗazu-ɗazu ne ko jiya sai da na ji wata 'ya ba ta fi shekara 10 ba, uwar tana magana kan ta kai aya tana cewa me yasa kika buɗe min abin WhatsApp ɗina? Tana ba buɗewa ne ba, ni ba shi ne ba. Na yi wa 'yan nasiha na ce uwarki tana faɗa kin ce ba haka, wani ƙarya ne. To kuma abin da zai burge ki Aunty Lami, halin uwar kenan ita ma. In mijin yana magana kan ya gama ta ba shi amsa cikin fushi. To wataran ba matarka kake kallo ba gurin wai yin haƙuri da ɗabi'unta, ka kalli a'a ina ɗabi'un nan za su kai 'ya'yanka. In 'ya'yanka suka koyi wannan ɗabi'un ya kake gani? Kuma yanzu wannan in ka waɗi ka mutu ka lalata mata rayuwa, ina za ta je ta zauna da wani? Ke ko mata mu ji tsoron Allah. Duk wani dalili na gazawan namiji a mu'amala auratayya ne, a ci da ku ne da ɗaukan nauyinku, a kowane aspect ne mijinki yake gajiyayye, wallahi a gun duniya yake gajiyayye, a gurinki sunansa mijinki. Kuma kamala shine ki masa biyayya, ki kyautata masa. Dan Allah yana ɗaukakawa da ƙasƙantar da mutum a kan haƙƙin ɗan uwansa fiye da yadda yake a cikin ɗa'ar Allah. Wata mata ta tambayi, aka kawo labarin ta gun ma'aiki, aka ce tana azumi, tana sallar dare, tana ciyarwa, tana duk ayyukan alheri, aka ce amma tana muzantawa da cutar da maƙotanta. Maƙoci mafi kusa kwa shine miji ko? Ma'aiki ya ce ‘yar wuta ce. Aka ce ga wata iya sallolin farilla take yi kawai, tana ɗan ciyar da ragowar gurasa, amma kuma tana kyautata wa maƙota, tana zaune lafiya da kowa. Ya ce ‘yar aljanna kenan. Saboda haka mata ki sani ba burgiya ba ne don ya gaza a wani guri, wai ke fitsararriya zuciyarki ta cika da jin haushinsa da ganin raini, wai kin raina. Wallahi ki in shi mijinki banza ne, ke kuma ya sunanki matar banza.
Ƙwarai da gaske.
Shi ne banzan
To lalle 07035151376, 07035151376 ita ce lambar da za a rubuto tambaya domin a bada amsa ko kuma neman shawara. Za mu gintse shirin a nan sai in Allah ya kai mu kuma Litinin insha Allah. A madadin Malam Abdulkadir Ali Ahmad Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ni Lami Sumayya Murtala nake mana fatan alkhairi. To masu sauraron mu, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri a yau. In Allah ya yarda za ku ci gaba da jin mu da sabbin shirye-shiryen da za mu riƙa kawo muku. Sai dai kar ku manta a danna mana subscribe, sannan a yi liking, sannan kuma a yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su amfana. Duk lokacin da sabon shiri ya fito kuma zai zo gare ku. A madadin wacce ta tace shirin ya zo gare ku, Aisha Nahaya Ibrahim, ni Lami Sumayya Murtala nake mana fatan alkhairi.